Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da wannan batu sai Shumailat ta yi murmushi ta kama nuna ta ja ni muka bi sahun Karfuza. Su ma kuyangen sai suka biyo mu a baya da sauri. Nan fa muka yi ta tafiya ba sassauci har muka fara hango Karfuza a can gabanmu. Sai da muka shafe sa'a 4 muna tafiya ba tare da mun sake haɗuwa da wani mugun abu ba. A wannan lokaci ne muka shigo cikin wani daji mai yawan ƙoramu da koguna. Hanyoyin da ƙafa za ta iya takawa kaɗan ne, ba su da yawa. Sautari sai dai mu bi ta kan duwatsu mu wuce. Shi da wannan daji ya kasance mai tsananin sanyi sakamakon yawan ƙoraman da ke cikinsa da kuma wata irin iska mai ƙarfi da ke kaɗawa. A sane ne na lura da cewa Gimbiya Shumailat ta gaji sosai domin ta fara tafiyar sassarfa kamar za ta faɗi. Rigar da ke jikin Shumailat ta kasance doguwa har shafar ƙasa take. Sannan ta matse ta ainihin musamman daga ƙugunta inda surar jikinta ta fito fili. Ita da wannan riga ta sarauta ce. A sarakan ma sai wadda ta kai ƙololuwa ta ƙure a arziki sannan take iya sayan wannan riga. Tabbas kuɗin rigar ya kai matsayin jarin wani attajirin. Kwatsam muna cikin wannan tafiya sai muka iso bakin gaɓar wani kogi wanda dole ne mu wuce ta cikinsa domin babu wata hanya da za mu bi. A wannan lokaci ne tazararmu da Karfuza ba ta wuce taku 20 ba. Don haka shine ya fara zuwa gaban gaɓar kogin. Da zuwansa sai ya tsaya cak, ya waigo ya dubi mu, ya yi mana murmushin mugunta. Kawai sai ya shiga cikin kogin ya ci gaba da tafiya. Sannan hankali ruwan kogin ya shanye shi iya ƙirji. Haka ya ci gaba da tafiya har tsawon kusan rabin sa'a sannan ya fita daga cikin kogin. Yana fita sai ya sake juyowa ya fito mu da hannu. Ya buɗe murya da ƙarfi ya ce, "To Gimbiya, sai ki cire wannan rigar mai tsada ki shigo cikin kogi ko? Na san ba ki iya ninkaya ba, ta yaya za ki iya shigewa a cikin kogin? Ko kuwa kuyangi ne za su wuce da ke?" Karfuza ya sake bushewa da dariya sannan ya shiru kuma ya zuba ido ya ga yadda Gimbiya za ta yi. Gimbiya Shumailat ta yi duru-duru ta rasa abin da za ta yi. Kawai sai ta kira kuyanginta ta umarce su da su zagaye ta kuma su lulluɓe ta da mayafai domin ta sauya tufafi. Ko da na fahimci hakan sai na dakatar da kuyangin na dubi Shumailat na ce, "Ya shugabata, ba za ki sauya tufafinki ba kuma sai kin ƙetare wannan kogi ba tare da tufafinki ya jiƙe ba. Idan kin yarda da ni, ina son ki hau kan wuyana ki zauna, ni ne zan ƙetare da ke wannan kogi." Ko da ci wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Shumailat ta ce, "Haba ya kai dirkar birnin Hindu, ya za ka ce na hau wuyanka ka ƙetare wannan kogin da ni? Shin ba ka ganin cewa yin hakan tamkar ka daƙusar da kimarka ne a gaban kuyangina da Sadauki Karfuza?" Yayin da na ji wannan batu sai na yi murmushi na ce, "Ya ke tauraruwar ta, ki sani cewa masoyi ba shi da wata kima wacce tafi iya kare martabar masoyinsa. Ya zama wajibi na kare martabarki ko da kuwa zan rasa rayuwata. Kimarki da mutuncinki shine yafi komai a wajena." Ko da gama faɗin hakan sai na durƙusa bisa gwiwana. Ita kuwa Gimbiya Shumailat sai ta taho gare ni cikin farin ciki ta hau kan wuyana ta zauna. Ni kuwa na miƙe tsaye. Ɗauke da ita na shiga cikin kogin. A lokacin ne kuyangi suka faɗa cikin kogin suka bi mu a baya. Shi kuwa Sadauki Karfuza sai buɗe baki kawai yana kallon mu cikin tsananin kishi da baƙin ciki domin bai taɓa tsammanin cewa za mu yi tunanin wannan dabara ba. Nan fa muka ci gaba da tafiya a cikin kogin. A haka gashi ruwan kogin mai kaɗawa ne yana jana sannan kuma ga nauyin Gimbiya, amma sai na jure. Ko da muka ci rabin tafiyar sai gajiya ta fara riskata har ina yin ƙasa-ƙasa, ruwa na shiga hancina da idona. Wani lokacin sai na jima har numfashi na ke ɗaukewa kamar na saki Gimbiya ta faɗo cikin kogin, amma saboda na ci gami da juriya sai na ci gaba da tafiyar a haka har dai muka iso ƙarshen gaɓar kogin. Aikwa muna fita Gimbiya ta sauka daga kan wuyana sai na baje a kasuwanwar.
Ina haki tamkar wanda ya daɗe yana gudu. Cikin tsananin tausayawa Gimbiya Shumailat ta zo kaina, ta tsugunna, ta dube ni cikin murmushi ta ce, "Na gaida gwarzo uban sadaukai, tabbas ka kare kimata da mutunci na a yau. Lallai har abada ba zan taɓa mancewa da rana irin ta yau ba, domin in ba don kai ba da ban san yadda zan yi ba." Cikin ƙarfin hali na maida mata martanin murmushin na ce, "Ai wannan ba komai bane daga cikin nuna ƙaunata a gare ki. Idan har muna tare a nan gaba ne za ki gaskata cewa in ban da sarki babu wani mahaluki a doron ƙasa da ke yi miki so na gaskiya face ni." Lokacin da Shumailat ta ji wannan batu, sai ta cika da tsananin farin ciki, ta ji kamar rungume ni, amma sai ta dake ta miƙe tsaye. A lokacin da ni ma na miƙe tsaye, kawai sai na ga Sadauki Karfuza ya ƙura mini idanu, fuskarsa a murtuƙe, sai gani da gani kasancewa a cikin tsananin baƙin ciki yake, tamkar ya zara takobi ya rugo kaina. Ko da na fuskanci cewa kishi ya turnuƙe shi, sai na miƙe tsaye ina murmushi, na dubi Gimbiya na ce, "Ranki daɗe, ai sai mu ci gaba da tafiya, amma a duk sa'ad da kika ga kin gaji ki sanar da ni, a shirye nake na goya ki." Kurcin haka sai Gimbiya ta bushe da dariya ta ce, "Haba ya tauraro na, ya za ka goya ni kamar wata ƙaramar yarinya? Ai sai ka shagwaɓa ni da yawa." Na dube ta cikin murmushi mai ɗauke da ɗumbin alamomin tambaya na ce, "In ban da ni, wane ne ya taɓa samun alfarmar taɓa jikinki? Gashi ma har kin hau kan wuyana kin zauna. Kin ga kenan idan har na sami damar goya ki kuma." Kafin na ƙarasa maganar sai ta yi sauri ta rufe bakina da tafin hannunta, sannan ta lumshe idanunta ta ce, "Kada ka ce komai, ni ce zan ƙarasa wannan lafazi, amma sai a ranar da burinmu ya cika." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Gimbiya ta sake kama hannuna a karo na biyu, ta ja ni muka yi gaba. Kuyangi na take mana baya. Muka bar Sadauki Karfuza tsaye cikin tsananin takaici da kishi, ya bi mu da kallo kawai. Ko da ga za mu yi masa nisa sai ya taho da sauri har ya zo ya wuce mu ya ba mu ‘yar tazara. Sai da muka sake shafe waɗansu sa'o'i 4 sannan muka iso wani wuri mai ban al'ajabi. Gashi da wajen a tsakiyar dokar daji ne, amma sai muka ga an gina wata ƙatuwar ƙofa ta zinare wacce ta kasance a buɗe wanwar, babu katanga a jikinta. A cikin ƙofar an yi rubutu da ruwan lu'u-lu'u kamar haka: "Barka da zuwa baƙin daji mai mugun haɗari, wanda duk ya ƙetare masifun da ke cikin wannan daji lallai zai isa taskar masoya. Duk abin da mutum yake so zai samu a cikin taskar masoya, walau dukiya, mulki ko mata, kuma kowace irin cuta akwai maganinta a taskar masoya." Gaba ɗayanmu muka juru a gaban wannan ƙofa ta zinare kuma muka karanta wannan jawabi wanda aka yi da ruwan lu'u. Dukkaninmu sai jikinmu ya sanyi, muka yi zugum-zugum, aka rasa wanda zai fara shiga cikin wannan ƙofa domin fargabar irin haɗarin da ke ciki. Bayan mun shafe 'yan daƙiƙu a tsaye muna nazari da tunani, sai kawai na sa ƙafata zuwa cikin ƙofar, na waigo na dubi Gimbiya ina mai miƙo mata hannuna na ce, "Zo mu tafi ya shugabata." Cikin murna Shumailat ta miƙo nata hannun ta kama nawa muka wuce gaba, sannan kuyangin suka bi bayan mu. Sadauki Karfuza ne na ƙarshe. Ko da na juyo sai na ga ashe kuyangi da Karfuza cikin alamun ɗari-ɗari da tsoro suka biyo bayan mu, musamman ma su kuyangin, domin duk jikinsu tsoma yake. Haka dai muka ci gaba da tafiya har muka yi nisa a cikin dajin, amma ba mu haɗu da komai ba na ban tsoro face ƙananan tsuntsaye da ƙananan dabbobin daji. Kwatsam sai muka zo wani wuri mai yawan duhuwa da dogayen bishiyoyi masu yawan ganyaye. Da zuwanmu wannan wuri sai duk muka sha jinin jikin muka san cewa lallai ba za a rasa wani mugun abu ba a wajen. Shumailat da ke riƙe da hannuna sai na ji jikinta na karkarwa alamun cewa ta kamu da tsananin tsoro. Nan take na yi mata raɗa kuna na ce, "Wai shin kin manta ne cewa babu abin da zai samu mata a cikin wannan daji na Ruhul Shahat?" Ko da ji wannan batu sai Shumailat ta saki jikinta kuma ta ajiye zuciya ta ce, "Hakika na sha'afa." Gan faɗa hakan ke da wuya sai muka ga wani ƙaton abu na tasowa sama daga cikin duhuwar ciyayi. Abun ya ci gaba da tsakakulowa sama, ya yi ta tafiya su babu alamar zai tsaya, tamkar sai ya taɓo hadari. Tuna na zo duniya ban taɓa ganin halitta mai tsawon wannan abu ba, domin sai da ya shafe rabinsa yana tafiya zuwa sama, sannan ya tsaya cak kuma ya fara saukowa da kansa ƙasa. Gaba ɗayanmu sai muka tsaya cak muna kallon abin al'ajabi, tamkar an ɗaure mu tamo a wajen.
Yayin da kan halitta ya kusance mu, sai duk muka firgice, muka cika da tsananin tsoro. Shi kansa Sadauki Karfuza bayana ya dawo ya raɓe. Shumailat kuwa sai ta kankame cikina. Su ko kuyankin ba san sa'ad da suka kama fitsari ba, duk da cewa babu abin da zai same su bisa ka'idar dokokin dajin. Wataƙila sun manta da hakan ne yasa suka firgice. Wataƙila sun manta da hakan ne shi yasa suka firgice. Ashe dai wannan ƙatuwar halitta ba komai ba ce face wata irin ƙatuwar macijiya mai tsananin girma na ban al'ajabi. Macijiyar na ɗauke da kawuna barkatai, aƙalla sun kai guda 90, kuma kowane kai tamkar a jikin jela yake, yana tafiya ne sullu tamkar ana zaro sarƙa daga cikin ƙarƙashin ƙasa mara iyakar tsayi. Nan take gaban idanunmu macijiyar ta saki kawunanta guda biyu suka tafi shu da gudu. Kowane ɗaya sai ya kamo ƙatuwar bishiya mai kaurin gaske ya kananaɗe ta tamkar naɗin gamo. Sannan ya kama cinye ta daga sama har sai da ya cinye ta gaba ɗaya, ko ganye ɗaya na jikinta bai bari ba, bare gangar jikin. Ko da waɗannan kawuna biyu suka gama cinye manyan bishiyoyin biyu, sai suka koma jikin gangar jikin macijiyar, suka sako ƙasa zuwa kan kawunanmu suna zagaya mu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.